Barkanmu da sake saduwa a wannan rana, ranar Juma'a, rana mai albarka, mai ɗimbin lada a wajen Ubangiji. Muna yi wa kowa barka da Juma'a da fatan kowa ya yi Juma'a lafiya. Kuma Allah ya karɓi ibadunmu, Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin wannan annoba da muke ciki, Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kare ƙasar mu, jihar mu da garinmu da ko'ina da duniya baki ɗaya. Godiya a gare ku musulmai. Ta Juma'a ranar daraja mai ɗimbin albarka, mai ɗimbin lada, ranar Juma'a, kuma ranar Juma'a a cikin watan azumin Ramadana. Kaga lada kan lada kenan, daraja kan daraja, alfarma kan alfarma. To yan uwa, mu dage da ibada, kada mu sake, kullum mu dinga yawo da cirbi muna addu'a. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya amsa mana, Ubangiji Allah ya sa wannan azumin ya zama yantacce a wajen Ubangiji. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin bayan da Ubangiji yake yantawa. Assalamu alaikum jama'a. A nan zan mika ta'aziyya ga iyalan Ubale Ibrahim. Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya sa annabi ya cece shi, mu ma Ubangiji Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya sa mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya masa gafara, Ubangiji Allah ya karɓi tubansa, Ubangiji Allah ya sa shi a gidan aljanna, kuma tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Iyalansa kuma Allah ya ba su ikon haƙuri da dangana a bisa wannan babban rashi da muka yi. Na gode jama'a. Bye bye. Happy Friday. Allah ya gafarta masa. Ko Allah ya sa mu cika da imani. Bye bye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda kuka sani, a nan ne zan mika ta'aziyya ga 'yan uwan Ubale wanda aka fi sani da Wanke-Wanke, jarumi na cikin masana'antar Kannywood. Allah ya masa rasuwa, to Allah ya ji kansa da kyau da rahama. Allah sa aljanna mu kuma in ta mu ta zo, Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah wa Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan wannan rana ta Juma'a ce, babbar rana Juma'a ce, kuma rana ce babba a cikin watan azumin Ramadan. To mutane, jama'a, a dage da addu'a da istighfar da salatin Annabi da hailala akan Allah ya sa mu dace, sannan Allah ya karɓi tuba namu, sannan kuma Allah ka taimaki kowa kan abin da ya sa a gaba. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, sannan Allah ka taimaki addinin musulunci, sannan kuma Allah ka sa mu dace ya Allah. Allah ka taimaki kowa akan abin da ya sa a gaba ya Allah. Mai neman ɗaukaka Allah ka bashi, mai neman suna duniya ta san shi Allah ka bashi, mai neman kuɗi Allah ka bashi, mai neman komai na rayuwa Allah ka yi masa ya Allah. Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin musulunci. Mun gode, mun gode. Happy Juma'atul Karim.
Wata shawara zan bamu a bisa tafarkin da yake a daidai. Jama'a, ina so idan an sha ruwa kada mu fara shan ruwa, saboda idan muka sha ruwa cikin yana kullewa, cikin yana ciwo. Ni ma faran nan da na sha ruwa, wallahi sai da ciki ya dinga ciwo, na dinga kakaki kamar ne amai, kamar ma dai ba ma na kai ba. To idan an sha ruwa jama'a, idan muka ci dabino mu, sai mu ɗauko shayi mu sha, ko da kofi ɗaya ne, sai mu ɗan bada mintuna kaɗan tukunna kafin idan shayin nan ya gama narkewa jikin mu, hanjin cikin mu ya warware tukunna, sai mu ɗauko ruwa mu sha ko kuma mu ɗauko lemon mu mu sha. Amma idan muka fara shan ruwa, cikin mu zai kulle, kama ciwo tukunna, mu rasa yadda za mu yi. Da fatan yan uwa za a ji wannan tunatarwar tawa. Wassalamu alaikum. Ko da ba a samu shayi ba, ka ɗan samu ruwa ka ɗan ɗumama shi, ɗan yi zafi kaɗan, sai ka sha, domin dai warwarewar hanjin cikin ake so a samu. So da yan uwa musulmai, ina fata cewa za ku karɓi wannan tunatarwar tawa. Wassalamu alaikum. Jama'ar mu yan fim ɗinmu na Kannywood, ina fata kowa zai dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaga masana'antar mu, Ubangiji Allah ya kare mu daga sharrin mutum da aljan, Ubangiji kowa duk bukatunsa na alkhairi Allah ya bashi. Da fatan yan uwana yan Kannywood za mu saka a tsoron Allah a cikin zukatanmu, kuma za mu dinga wa juna uzuri. Idan muka yi laifi, idan wane ya maka laifi, ka yi mai haƙuri, ni ma ne maka laifi, ka yi mai haƙuri, kai ma ne ma laifi ne maka haƙuri ga baki ɗaya. Ni duk wanda ya min laifi, yan uwana da abokan arziki na masana'antar Kannywood da ma jama'a baki ɗaya, kowa na yafe mishi. Ubangiji Allah ya karɓi tuban mu a cikin wannan wata na azumin Ramadana. Ubangiji Allah ya sa ibada da muka yi karɓaɓɓiya ce. Assalamu alaikum jama'a. To yan uwana, idan ya rage kamar saura minti 5 a sha ruwa, mu ɗauko ruwa a buta, mu je mu alwala domin mu zo mu ɗauki carbi mu dinga ja muna salatin Annabi ana shan ruwa. Idan ya so sai mu sha ruwa tukunna, kuma sai mu ci gaba da ibada. To yan uwa, gashi yanzu ba za a sha ruwa, da haka kowa ya je ya nemi dabinon shi da kuma ɗan ruwan zafi shi, ko shayi ko ruwan zafi haka, sai mu ɗan ɗumama cikin mu da shi. Da fatan yan uwa kowa zai yaga.
Wassalamu alaikum. A sha ruwa lafiya. Ina mana fatan alkhairi. Kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. Yan uwana, I love you, ina son ku yan uwa musulmi, yan uwa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi tuban mu, Allah ya sa wannan azumin da muka yi, Ubangiji Allah ya sa karɓaɓɓe ne, Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayi waɗanda za a yanta a cikin wannan wata na azumin Ramadana. Yan uwana, a sha ruwa lafiya.